Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya ba mu zarafin sake zama don ci gaba da darasinmu na Riyadu Salihin. Yau muna 1 ga wata, ko da kalanda na nuna 2 ga watan Zulqa'da, wanda shine wata na 11 a cikin watannin musulunci, watan da ake harama da niyya da aikin haji. Hasali ma har wasu daga cikin alhazan wasu ƙasashe sun sauka a ƙasa mai tsarki a matsayin kusan gurub na farko-farko da suka fara isa, wanda ke nuna an kama harama insha Allah har ya zuwa kammala aikin haji. Allah ya karɓa ma masu aikin haji hajjinsu ya maido su gida lafiya. Bayan haka, darasinmu a cikin Riyadu Salihina muna yi ne a babin matsalar gaida mara lafiya. In ba ku manta ba, akwai addu'o'i daban-daban da muka koya a darasinmu na ƙarshe ga wanda yake jin zafin ciwo. Misali, idan raɗaɗi a wuri kaza ne, ga yadda za a yi. Idan kuma kamar zazzaɓi ne, ga yadda za a ce. Idan ka je gaida mara lafiya, ga yadda za ka yi. In kuma kai ne baka lafiya, shi ma ga yadda za ka yi. Duk mun ji shi a darussan baya. Yau za mu tashi babi na 146, istihbabi su'alu ahlil maridi an halihi. Istihbab su'ali ahlil maridi an halihi, hadithi na 910, hadithi na 910 daidai a nau, kuma shi kaɗai ne hadithin da ke a wannan babin. Daga nan sai na 911 a babi na gaban shi. Mustahabbi ne idan ka je gaida mara lafiya ko ka yi waya, ka ce masu waɗannan waɗanda suke dangin shi mara lafiyan, yaya jikin wani, shine halin da ya kwana, halin da ya tashi. Hasali ma tambayan yaya jiki haƙƙi ne ga mai lafiya da ya san mara lafiya ko wanda ke da mara lafiya ya tambayi ya halin shi yake ciki. Ko da misali magidanci wanda ya kasance yana da mata fiye da ɗaya, amma sai ya zan wacce ba kwananta ke tare da shi ba tana fama da zazzaɓi, to ba daidai ba ne ya ce ai tunda ba ɗakin ta yake ba, ba zai ji yadda ta kwana ba, ba zai ji halin da jikinta yake ciki ba. A'a, ko ba a ɗakin wancan za a ji yaya ta kwana, ya ta ƙara ji, ya jiki. Wannan kamar yadda Bahaushe ya ce, sannu ba ta warke ciwo amma da daɗi. Hakan haka mustahabbi ne, ma'ana in ka yi shi kana da lada, in ba ka yi shi ba ba za a tuhume ka da laifi ba. Shine ma'anan mustahabbi. Ka tambayi 'yan uwan mara lafiya ya jikin ɗan uwanku, ya ya ƙara ji. Kuma su a nan ko da ba sauƙi, in ba likita ba ne kai, bai kamata su ce ma ba sauƙi ba. Ana tafa'uli, ba a cewa to gashi nan dai mun ma dai hidda rai. Gara kalmar nan ta da sauƙi ko da ba sauƙin a zahiri, domin Allah ya ga dama ya ninka abin ya fi haka tsanani. Saboda haka yanayin duk yadda ya kai ga tsanani da sauƙi. Bai kawo aya ba akan wannan, amma ya kawo hadithi na Abdullahi ɗan Abbas. Ban sani ba ko kun ga hadithin. An ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi waj'ihi alladhi tuwfiya fihi. Ali bin Abi Talib.
Ya fito kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ke bayyanawa, ya fito bayan da ya je ya samu gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rashin lafiyar da Annabi Rahma ya koma ga Allah. To Sayyidina Aliyu ya je ya gaishe shi. Bayan ya fito, fakalan nasu, sai duk mutane a waje suke tambayansa, ya Abal Hassan, ya baban Hassan, Ali bin Abi Talib kenan, kaifa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala asbaha bihamdillahi bari'a, sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah, ya waye gari da sauƙi. Kalmar bari'an a matsayin kamar ismu fa'ilin ne minal bara'a, ai qariban minal bur'i bi hasbi dhannihi, cewa yana samun sauƙi, jiki na kyau, ya kusa warkewa. Malam ya ce ƙala ha tafa'ulan, Sayyidina Aliyu ya faɗi haka a matsayin fata na gari, ba dan jikin ma'aiki sauƙi ya yi ba a sannan. Shi yasa na ce in an tambaye ka ya jikin mara lafiya, ko abin tsanani ya ƙara, to akwai kalmar fata na gari cewa wai kakka ce a in ni na ce da sauƙi to ai na yi ƙarya. Ka nuna akwai sauƙi ko da dai yana jin jiki. Kalmar da sauƙi na bayyana mana tana da ma'anoni. Da sauƙi ta hanyar cewa idan Allah ya so abin zai fi haka tsanani, amma da ya tsaya a nan da sauƙi a kan da ya fi haka. Sannan za a iya ɗaukar ta tafa'ulan yadda muka ji, da sauƙi bi ma'ana ina fatan sauƙi a gare shi, ba wai ka ce da sauƙi ba a matsayin cewa a'a jiya ta fi yau tsanani, yau ta fi jiya sassauci. Ko da yau ta fi jiya tsanani, kalmar da sauƙi fata ce, ma'ana ina mashi fatan sauƙi. Saboda haka kamar addu'a ce. Saboda haka kun ga wannan hadisi ya bayyana ba laifi ba ne ba ka tambayi ɗan uwa ko wanda ya je gaida mara lafiya ya jikin mara lafiya, ko ɗan uwan mara lafiya ya ya ƙara ji, ya ya kwana, ya ya wayi gari, ya jikin wane. Shi kan shi wannan gaida mara lafiya, kamar yadda mun ji a baya, aiki ne wanda yake da tarin lada. Ba ka fita daga inda kake ka taka zuwa gaida mara lafiya face dukkan tako da ka taka Allah na baka lada, kuma duk ɗauke ƙafa da kai Allah na kankare maka zunubai har ka je ka dawo. Kuma kana zuwa wurin za ka iske mala'iku suna jiran ka, haka za su dinga maka fatan alkhairi. Hasali ma mun ji a hadithul qudusi Allah ya ce za ka same ni a wurin wannan mara lafiya. Kaga ƙarshe kenan na bartaba. In kau baka je ba, Allah zai ce wane na yi rashin lafiya baka zo gaishe ni ba. Sai ka ce ya Allah, kai ne ubangijin kowa da komai wanda babu na ƙasa ko aibi da ke shafarka, ya ya kasance kai rashin lafiya? Ya ce wane da ya rashin lafiya baka gaishe shi ba, da ka je gaishe shi da ka same ni a wurin shi. Saboda haka kamar gaishe da Allah ne yayin da ka je gaishe da bawa daga bayan Allah a wata rashin lafiya da ya kwanta. Don haka wannan hadisi ya ba mu fa'idan mustahabbancin tambayan mara lafiya. Idan ba ka iya zuwa gaishe shi da kanka, ka tambayi halin da ya kwana, domin wannan zai shigar da farin ciki a cikin ransa idan ya san haka. Akwai wanda zai ce na yi rashin lafiya har na tashi an ce ko tambayona ba kai ba, to zai dinga maka kallon baka ma so ya tashi ba, ko da ba kai za ka iya ba shi lafiya ba, amma ya so a ce ka tambayi halin da yake ciki. Kuma wannan yana daga cikin kyawun zamantakewa, ka zan mai lura da irin wannan abubuwa. Duk wanda ka tambayi yaya jikinsa, ko ka tambayi wani ɗan uwansa ya labari, shi kuma in ya koma gobe zai ce wane kau har tambayo na kai ya ce ya jikin naka, na ce masa da sauƙi, ya ce Allah ya ƙara sauƙi. To wannan ko baka je ba, Insha Allahu radda ya warke ba zai kalle ka ba a matsayin ya yi rashin lafiya har ya tashi baka je gaido shi ba. Zai ce eh, baka je ba, amma ya ji gaisuwarka, ka aiko masa da gaisuwa. Sannan shi wanda aka tambaya game da mara lafiya ya kamata ya amsa tambayan nan da abin da zai shigan ma mai tambayar da farin ciki. Kun san akwai masu cewa wai ba sauƙi ciwon ko mahaukaci ko ciwon ɗan kama, ma'ana aka ce ya jiki, ya ce ba sauƙi. So kalmar ba sauƙi kakka ce gaskiya ka faɗa, duk tsananin abin akwai sauƙi. Sannan yayin da ka zo ka ce da sauƙi alhali tsanani ya ƙara, to kuma nan ba ƙarya kai ba. Saboda haka aka ce wanda ya tambaye ka ya jikin wani, to abin da ya kamata ka faɗi abin da zai shigar da farin ciki a ransa kuma ya sanya masa natsuwa da shi ma kanshi mara lafiya. Saboda haka wannan na ce mana ko da kana da mata wacce ta fice guda ɗaya, ma'aiki yakan zagaya ɗakunan matansa a kullum, da wadda yake wurinta da wadda baya wurinta, da sunan ya ji ya ta ƙara ji, ya ta kwana, inda wata matsala ya ji ya bayyana mata mafita. Domin wannan wani haƙƙi ne na waɗanda ke ƙarƙashinka. In kuwa ka ce kana da ma'aikata, wasu ma'aikata na ƙarƙashinka, to kamata ya a ce duk wanda ya samu rashin lafiya, ko matar shi ko ɗan uwansa, ka tambaye shi ya jikin wananka, ya ya ƙara ji, ya al'amuran shi, an kaukai shi asibiti, wane magani suka rubuta, yana shan magani, yana samun sauƙi, me zai hana a ƙara zuwa a ga likita a masa bayani, ya yake ga alamun menene ga ciwon, ci gaba ne ko kaza. Duka wannan tambayar da kake yi yana nuna kai ka iya mu'amalanci, saboda haka kana da lada ta musamman, mustahabbi ne. Ina fata mun fahimci wannan. To sai mu je zuwa babi na gaba, ma ya ƙuluhu man ayisa min hayati, wanda shi ya ɗebe tsammanin zai rayu, to me ya kamata a ji a bakinsa? Kamar misali ne a ce an tambaye ka ya jiki, kai kana jin tsananin da wuya ka tashi, domin akwai ciwon da kai daga gani babu sa ran miƙewa, babu sa ran warkewa. An Aisha radiyallahu anha qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mustanidun ilayya. Ana Aisha ta ce a rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda bai tashi a cikinsa ba, na ji shi lokacin ya jingina da ni. Wannan ya nuna irin yadda jiya take, ba za ka yi jiyan mutum ba kana nesa da shi, za ka zamanto kana kusa da shi ta yadda wani sashin jikinsa zai samu support da naka. Ta ce yana jingine da ni, la'alla kansa na kan cinyata, kamar yadda ta faɗi cewa ma'aiki ya bar duniya alhali kansa na a kan cinyata. To ta ce yana jingine da ni, sai na ji shi ya kulu yana cewa Allahumma gfirli warhamni walhiqni bir rafiqil a'la. Annabi da kansa yake ma kanshi wannan addu'a: Allah ka gafarta mani, Allah ka mani rahama, Allah ka datar da ni da tafiya wacce take ta gaba ɗaya. Domin kalmar rafiqil a'la yana nufin abokin tafiya na gaba ɗaya, shine koma ma Allah. Ai hadaratul haqqi jalla jalalu, li'anna min asma'ihi rafiq. Wa qila al mala'ikatu al muqarrabuna wal anbiya'i wash shuhada'i was salihin, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce alhiqni bis salihin, cewa kalmar rafiqil a'la yana daidai da rabbi alhiqni bis salihin, Allah ka riskar da ni da salihan bayinka.
Akwai ma mai fassarawa, Allah ka bani maƙwabtaka ta gari kusa da kai, shine Rafiq. Saboda haka an fassara Rafiq da cewa suna ne daga sunayen Allah, kamar yadda ana iya cewa mala'iku ake nufi su ne Rafiqil A'la, ko kuma annabawa ko salihai ko shahidai. Ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Qur'ani ya lissafa Rafiqil A'la da waɗannan. Kan haka Allah ka datar da ni bisa shiga cikin layin mutane na ƙwarai a wurinka. Saboda haka Annabi Rahma da rayuwarsa a yana rashin lafiya, yana wannan yanayi yake makansa irin wannan addu'a. Saboda haka bai ce ya Allah gidana ko kuma ka bani lafiya dai in koma in yi harkokina ko wani abu, a'a, sai yake faɗin neman lahirarsa ta kyau. Don haka kai da ni mu zan muna da wannan dabara. Wani har abada komin tsananin ciwo yana nan ƙunace da duniya, baya jin shi da gaske wai zai batta. Wannan kuskure ne. Akwai sadda ake cewa ka karkata ga harkokinka na duniya, amma in ka ga matsala ta kai matsala makamanciyar wannan, to ka koma kuma neman gyaruwar lahira. Wannan shine dabara. Domin duniya ta yi bankwana da kai, ya kamata kai ma kai bankwana da ita. Shi yasa Annabi Rahma a wannan addu'a farraga qalbahu min at-ta'alluqi fi dunya, ya kakkaɓe zuciyar shi daga ratayuwa da wani abin duniya yayin da alamomi suka nuna barin ta zai, ya rabu da ita yadda take nufin rabuwa da shi. Sannan ya mai da zuciyarsa zuwa ga fatar rahama da gafara da kuma samun abokan tafiya na ƙwarai. To kila ka ce, to ma'aiki meye nashi na neman rahama, meye nashi na neman gafara, alhali Allah ya tabbatar mashi da ita. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Cewa Allah ya gafarta ma ma'aiki baya da wani zunubi. To amma a nan meye na Allahumma gfirli da ya ce? Wajen sharhi sai ake cewa ma'ana Allah ka ƙara mun daraja da yawan lada, ko kuma a ce annabi na faɗin haka ne har a wannan hali domin karantar da al'umma cewa haka ya kamata su faɗa. Amma aka ce ba yana nufin annabi yana tuna wani zunubai ba da ya yi ma Allah suke mashi raɗaɗi a rai yasa yake faɗin haka. Kaga kamar kai da ni, galibi in za mu ce Allahumma gfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, a ranmu muna tunano wani laifi da muka ma Allah yasa muke neman gafara, ko kuma ko ba mu iya tuna wani ba muna sa ran ba mu rasa wasu zunubai da muke neman gafararsu. Kama shi ma'aiki alaihi salam babu ko ɗaya. Me yasa? Ya kamata mu gane annabawa ba shi kaɗai ba, dukkan annabawa ma'asumai ne. Ma'asumi shine wanda baya ma Allah laifi, Allah ya kare shi daga sabo. Shi yasa ake cewa alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya. Kamala ga Allah kaɗai take, kuma kariya daga barin saɓon Allah ga annabawa take. Amma kai da ni muna daidai muna kuskure, wannan ɗabi'a ce. Shi sanya ma a yayin da kake raye da ni, kakka ɗauka ba zan saɓa ma Allah ba, kakka ɗauka ba zan kuskure ba, kakka ɗauka ba zan yi zunubi ba. Ba ɗan adam ba ne ni. Dole ne in dai har ɗan adam ne ni, to sai na yi ba daidai ba. Wannan ƙa'ida ce, kullu bunu adama khata, duk ɗan adam mai kure ne. Shi ya sanya yayin da kake rayuwa da al'umma, kakka ɗauka kana rayuwa da mala'iku ne.
Ko annabawa su ne ba sa kuskure. Hakanan dan wane ya ce ya hau mimbari yana wa'azi ko ya hau kujeran kira zuwa ga Allah, ba fassarar shi ba cewa shi ɗin ya zama annabi ko mala'ika, babu ko ɗaya. Amma aka ce khairul khata'ina tawwabun, wanda suka fi daga cikin dukkan masu kurakurai su ne wanda ba sa kangarewa. An gane kangarewa? Taurin kai, taurin hanci. An ce ba kyau abu kaza, amma wane yana ji yana gani ya ci gaba. To wannan ne Allah baya su. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru. Su ne wanda idan sun kai aiki ko sun zalunci kansu ko sun yi wata alfasha, sai su tuna Allah su nemi gafara, su yi istighfari. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka annabin rahma aka ji shi, na Aisha ta ji shi yana Allahumma gfirli warhamni walhiqni bir rafiqil a'la. Shi yasa aka ce wannan ya nuna cewa annabin rahma ko dai koyar da mutane yake yi a yadda ya kamata su rinka faɗa a irin wannan hali, ko kuma yana roƙon Allah ƙarin daraja ne, amma in bacin haka bai da wani zunubi. Mun gane? Wa anha qalat, hadithin mu na biyu daga Nana Aisha ta ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil maut. Na ga manzon Allah alhali lokacin nan mutuwa ta halarta gare shi, yana cikin yanayin magagin mutuwa. Wa indahu qadhun fihi ma, a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mazubi. Mazubi Hausa ce, Turawa na cewa kwantena. Fihi ma, a cikin shi akwai ruwa cikin wannan mazubi. Wa huwa yudkhilu yadahu fil qadah, sai ma'aiki yake sanya hannunsa a cikin wannan kwantena ko abin da ke ɗauke da ruwa, thumma yamsahu wajhahu bil ma, sannan yake shafa ma huskarsa ruwan. Wannan ya nuna cewa in kana cikin wannan hali shafa ma huska ruwa yakan ba da wata ma'ana. Shi yasa kuka ga in mutum ya suma akan yi masa irin wannan kuma sai ku ga ya farfado. Thumma yaqulu, tace sai na ji yana cewa Allahumma inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Allah, Allah ka kawo min agaji bisa ɗaci da firgici da magagin mutuwa. Nabi ke faɗin haka, kaga kai da ni yaya? In ma'aiki na cewa Allah ka kawo min agaji, shine a inni, ka kawo min taimako, ala ghamaratil mauti, bisa magagin mutuwa, wa sakaratil mauti, da ɗimauta na mutuwa. Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi. Ghamaratil maut shine tsanani, sakaratil maut shine ɗimuwar da ke cikin mutuwa. Kun san in mashayi ya shaye tatul ana ce mashi sakaran, bugagge kenan mai cikin maye. To mutuwa ma na da irin wannan bugarwa. Kun san idan mutum ya bugu da irin shaye-shaye, za ka gan shi baya cikin hayyacinsa kwata-kwata, bai ganin yadda ya kamata ya gani, bai ji yadda ya kamata ya ji, bai idrakin abubuwa, fahimtar me ke kai komo. Shi sanya in kuka ji mutum a rashin lafiyan mutuwa yana kalmar shahada, to wata taufiki ce daga Allah. Amma lokacin da mutuwa ta zo fitar rai, mutum bai sanin ina inda yake. Mutuwa na da sakarat, tana da ghamarat, ma'ana tana da tsanani kuma tana da ɗaci, sannan tana da magagi da firgici. Kuma babu wanda zai tsira daga wannan magagi da firgici, tunda manzon Allah bai tsira daga gare shi ba. Ba ina nufin ba babu wanda ba zai ba.
Amma dai Annabin Rahma yana cewa inna lil mauti la sakaratin, Allahumma inni ala sakaratil maut. Allah, mutuwa na da ɗaci, tana da magagi, tana da ɗimuwa, tana da rafkannuwa da take ɗora ma wanda ta sauka a kansa. Ka kasa faɗin sunanka bare sunan wanda ke kusa da kai. To kun ga a wannan lokaci wai haka tana da amsa kaza ko lafazi kaza, sai taufiki na Allah. Amma wayau bai yi. Shi yasa za ku ga wani da an ce masa cikawa da kalmar shahada sai ya ga abin simple ne. Amsa tambayoyin kabari sai ya ga ai ya saci amsa, bai da problem, ko yanzu ma ai tambayar. Alhali lokacin da tambayoyin nan za su zo ko yanayin da mutum zai samu kanshi bai san inda yake ba. To kun ga in har aka ji wani a yanayin ɗimuwa da magagi yana faɗin wani abu mai kyau, kai kanka ka san wannan ba yin shi ba ne. Mun gane ko? Idan ka ce Allah taimakanni bisa ɗimuwar mutuwa, tsananin mutuwa, ba wai kada in same shi ba, amma in zamanto cikin samun furta abin da ya kamata in furta mafi tsada a wannan lokaci. Kuma yan uwa, ya kamata mu sani idan mutum ya bar duniya bai kalmar shahada ba, babu hadithi ko aya da ta ce ya mutu kafiri. Amma dai hadithi ya tabbatar man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. Wanda ya zan ƙarshen kalamin sa la ilaha illallah, shi ana sa ran masa aljanna, an tabbatar masa da aljanna. Amma wannan yana buƙatar tanajin hakan, yawaita maimaita hakan, zamantowa ta zama ɗabi'ar ka hakan, rayuwa a doron karantarwa hakan, da yarda da hakan, shi zai sa a cika da hakan. Allah ya sa mu cika da imani. Ya ce annabawa su ma suna da raɗaɗin ciwo kamar yadda mutum wanda ba annabi ba ke fama da shi. Sannan sukan ji tsanani yadda kowane ɗan adam ke ji. Kamar mutane suke, babu bambanci. Saboda haka rashin lafiyar da Annabin Rahma ya yi ba rashin lafiya ba ne na ciwon shuga ko hawan jini, zazzaɓi ne mai tsanani wanda ba za ka iya cewa ga yanayin siffarsa ba, domin jikinsa na karkarwar da aka ce za a tara mutum 10 karkarwarsu ba ta kai tsananin ta ma'aiki alaihi salam ba a lokacin wannan rashin lafiya. To amma tsananin yadda zafin yake shi ya sa Annabin Rahma yake sassauta wannan raɗaɗi da sanyi. Shi sa aka ce raɗaɗin zazzaɓi galibi idan ya taso ruwan sanyi na saukar da shi. Shi yasa za ku ga akwai zazzaɓin da za a ce a yi wanka sai a ji jiki ya yi sauƙi. Shi sa Annabi Rahma yake shafa ruwa a huskarsa. To wannan hadisi ya nuna rabuwar rai da jiki babu yadda za ta faru babu raɗaɗi. Duk sadda rai zai rabu da jiki akwai raɗaɗi. Misalin da ake maka kamar tsira allura da za ta same ka a ko'ina a jikinka. Kaga daidai iya inda kan allurar ya taɓa, to iya nan ne ran ya fita, misalin da ake yi. Amma raɗaɗin ya dame ka duka a jiki ko'ina, to ina ga radda dukka jikinka ran zai fita ta ko'ina, raɗaɗin zai ninka. Shi yasa an tambayi wasu akan bayyana mana yadda raɗaɗin mutuwa yake. Babu wanda zai iya bayyanawa domin ba wanda ya taɓa ɗanɗanawa sannan ya dawo ya rayu. In an tafi an tafi, in ba a tafi ba ba a tafi ba. Amma wani daga magabata yana cewa ashaddu min alqardi bil maqarid wa nashrun bil minshar. Raɗaɗin mutuwa ya fi yankan zarto. Raɗaɗin mutuwa ya fi a tsatsefe fatar jiki a rabota da ƙashi da ƙarfe.
Misali a ce a sa ƙarfe a rinka katso fata jikin mutum ana rabota da ƙashi da ƙarfin tsiya yana da rai, ya ce to tsananin ya fi haka. Saboda haka mustahabbi ne a neman sauƙi bisa tsananin mutuwa. Ka ce Allahumma hawwin alaina sakaratul maut, Allah ka sassauta mana ɗacin mutuwa. Allahumma amin. Akwai tambaya? Lokaci ya wuce, nike ga ya kamata mu dakata a nan. 8 har da minti ina ga 17.
Akwai masu ya danganta ga rahaman Ubangiji, wasu lokacin ran da zai fita za ka suna ma murmushi, suna dariya.
Haka. Wannan wani abu ne wanda kamar yadda muka ji ba zai zama bai ɗaya ba tsakanin kowane mutum. Saboda haka idan har aka ce an samu wani a cikin yanayi da murmushi da dariya misali a yayin da yake mutuwa, to wannan ba yana nuna cewa shi bai jin zafin raɗaɗin mutuwar ba. Kawai wani yanayi ne da Allah kaɗai ya san yadda yake sanya bayi a haka. Amma dai an san yayin da wane ke fara'a yana murmushi har ran shi ya fita, za ka samu wane na ƙaraji har sai an rufe ƙofa, har sai an daddafe shi. Saboda haka ma'aikin rahama ya nuna mana a wannan hadisin fitar rai baya rabuwa da tsanani, sai dai na wani ya fi na wani. Sannan a yadda aka sani akwai tsananin da za ka zamanto Allah ya sauwaƙe maka shi, akwai tsananin da zai yiwu ya fi na kowa tsananta a kanka. Yasa neman sauƙin yake da kyau. Allah ya sassauta mana. Na'am.
A wajen ya jiki, ka iya ce alhamdulillah kawai.
Yawwa, alhamdulillahi, ko kuma ai jiki yana kyau, ko ana samun sauƙi. Duk kalmomi ne masu nuna tafa'uli, cewa dai alhamdulillahi godiya ce ga Allah. Ya jiki? Jiki alhamdulillah. Saboda shi Sayyidina Aliyu da aka tambaye shi ya jikin ma'aiki alaihi salam, ya faɗi kalmar alhamdulillah. Saboda haka ko ɗaya iya nan aka tsaya amsa ce. Sai dai in mutum ya nemi ƙarin bayani ba laifi ba ne a masa. Amma dai a karkata zuwa ga faɗin sauƙi ya fi a karkata zuwa ga hakaito tsanani, ko da kuwa babu sauƙin a zahiri. Allahu alam. Na.
To.
To kaga kalmar to, ita kanta to ɗin akwai yadda za ka ga an jinjina to, ma'ana dai abu ya kai abu. Wannan shine aka ce baka yi fata na gari ba gare shi. Mun ce idan ka ce da sauƙi yana ɗaukan ma'ana uku. Ma'ana ta farko fata ce ta gari, ko da yanzu ba sauƙin ana sa ran da sauƙi a gaba. Ma'ana ta biyu shine Allah ya ga dama abin ya fi haka tsanani, kowane tsanani yake ciki. To diba ga abin zai iya fin haka ya tsaya a haka, to da sauƙi. Ma'ana ta uku shine shigar da farin ciki a ran wanda ya tambaye ka da shi kanshi mara lafiya. Domin mara lafiyar da yake cikin tsanani ka zo ka ce masa kai wane ciwo haka ya tsananta, ashe ba sauƙi, to za ka ƙara dagula masa rai. Amma ko da ba sauƙin ka ce a wane jiki fa na kyau, Allah ya ƙara sauƙi, to zai ji wani ɗan ƙarfin gwiwa wanda ba daidai yake ba da wanda zai zo ya nuna mashi abu faɗi ya caɓe. Ko likita kana ganin cewa duk yadda abu ya yi abu likita da wuya ka je ya faɗi kalma wadda za ta zama negative. Ko me ka zo ka same shi za ka ga positive statement yake ƙoƙarin bayarwa, cewa dai abin da sauƙi insha Allah. Allahu alam.
To in babu saura sai mu dakata a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.